Fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta yi wa waɗanda take bi bashi dirar mikiya a shafin sada zumunta na Instagram, inda take kira gare su da su biya basussukan da take bin su. A ranar Alhamis ne jarumar ta dinga wallafa saƙonni na shagwaɓe ga waɗanda ta ce tana bi bashi, amma ba ta ambaci sunayen kowa ba. A saƙon farko ta wallafa dai ta ce, "A dinga biyan bashi, wallahi zan kira sunayenku." Manema labarai sun tuntuɓi Hadiza Gabon don jin ko me ya sa ta ɗauki matakin aikewa da wannan saƙo a shafin sada zumunta maimakon ta gaya musu a sirrance, sai ta ce, "Ba zan ce komai ba kan wannan." Kawo yanzu dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da iƙirarin jarumar na cewa tana bin bashi, amma dai wasu masu shirya fina-finai kan nemi jarumai su yi musu fim ba tare da sun biya su haƙƙinsu ba. Da aka tambaye ta ko nawa ne jimlar kuɗaɗen da take bi bashin da kuma sunayen waɗanda take bi, nan ma sai ta ƙara cewa, "Ni fa ba zan ƙara cewa komai ba, amma dai nan gaba kaɗan zan wallafa sunayensu a Instagram." A saƙonnin da ta wallafa ɗin dai Hadizan ta nuna cewa tana bin wasu mutum huɗu na Naira miliyan 2.800, da kuma wanda take bi Naira 350,000, da kuma wanda take bi Naira 75,000, da kuma mai Naira 30,000. Ta kuma wallafa cewa wanda take bi 30,000 ɗin cikon kuɗin aiki ne da ta yi ba a biya ta ba. Ta kuma yi ta nanata cewa kar a ce za a ba ta haƙuri kan batun, kuma kar a tura mata saƙon rarrashi ta manhajar WhatsApp ko Instagram. Mutane da dama dai sun yi tsokaci kan saƙonnin nata, kuma mafi yawansu sun dinga nuna mata cewa lallai ta yi duk bakin ƙoƙarinta don ganin an biya ta kuɗinta. Amma kaɗan daga cikin mabiyan nata sun yi tsokaci. Fitacciyar jarumar fina-finan Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta yi wa waɗanda take bi bashi dirar mikiya a shafin sada zumunta na Instagram, inda take kira gare su da su biya basussukan da take bin su. A ranar Alhamis ne jarumar ta dinga wallafa saƙonni na shagwaɓe ga waɗanda ta ce tana bi bashi.